A haɗa mutum a kai shi don huta. Su kuma malaman lahira su ne wanda suke magana akan alaƙarka da Allah subhanahu wa ta'ala. Su ne ulama usuluk. Za su gyara maka ɗabi'u da halaye, su dinga gaya maka in za ka yi abu kai saboda Allah, sai ka sami ikhlasi tsakaninka da Allah za ka yi, sai ka cika kaza, sai ka cika kaza. To su ne ulama'ul akhira. Samma su kuma malaman fiqihu su duniya suke hukuntawa. Idan malamin fiqihu ya zo sai ce maka shi Ramadan ko azumi ko na farilla ko na nafila, daga hudowa alfijir zuwa faɗuwar rana za ka alkafu anil mafudirati, za ka kame daga dukkan mafudir, abinci da abin sha da kusantar iyali. In mutum ya nesance shi ya bashi daga huɗu alfijir zuwa faɗuwar rana, to wannan saha saumuhu, azuminsa ya inganta a malaman hukuncin duniya. Amma idan ya zama yana azumin bai ci ba, bai sha ba, bai je ya biya buƙata ta sha'awa ba, amma yana yi da mutane, yana sauraron miyagun kalmomi, hannunsa yana sace-sace, kafarsa ya ɗauka ya tafi inda za shi, malamin fiƙihu ba ruwansa da wannan. Azumin ka duk ka'idojin da ilimin fiƙihu shin faɗa ka cika, amma malaman lahira za su gaya maka ba zai maka amfani ba a wurin Allah, sai ka kiyaye wa'annan. Abu Hanifa a zamaninsa an yi wani mutum ta gama da labir hamati, wani mai kuɗi da yake baya son kuɗinsa su taɓo ko baya son ya zakka. Idan a Ramadan zai fidda zakka, to in Allah ya dashi aban na kamawa zai tara shaidu ya ce ya ba wa matarsa dukiyarsa kacokan, domin lafiyarsa kalau ba abin da ya hana shi ya kyauta da dukiyarsa. A rubuta shaidu a yi komai. Ramadan yana zuwa ya tashi watan dukiya ɗaya a hannunta, kaga ba zakka a kanta. Ita kuma da ta ga watan Rajab ya kama, sai ta tara jama'a ta ce ta ba mijinta dukiyar ta gaba ɗaya. In Sha'ban ya kama shi a gurinsa wata ɗaya. Da aka je wurin Abu ya ce min fiqihihi, ilimin fiqihun ke duniya ce. A ƙa'idar ilimin fiqihu ba za ka kama shi ba, tunda an yadda zai kyauta dukiyarsa mutukar lafiya kalau iki. To ya bayar kuma ya kafa shaidu. Ita kuma zo ta bayar ko shekara 100 za su ba su fidda zakka ba, amma gurin malaman lahira sun san wuta za su. Malamin ce duk ka je ka gama, in ka gama sai ya kama ka duk wannan shekarun, sai mutum ya biya a wuta. In dabbobi ne haka za a zo a sa su su dinga taka shi ana taron kiyama, kafin a gama hisabi a kai shi ummu hawiya. To su malaman lahira wannan suke gani, in kai ibada ya take a gurin Allah. Amma tafi ihu in ka cika dukkan shuruɗi da aka yi da wajibata da komai sai a ce saha, amma ba za a ce makabulun ba, don ƙa'ida ba a ce Allah aiki ya ce ya inganta. Shine malamin da amma na lahira zai gaya maka wannan in ka yi shi aka ba zai maka amfani ba a lahira, amma in ka bi kaza zai maka. Yasa za ka ga su malaman lahira sai su gaya mana, in ka zo kai wani abu mai kyau, gina masallaci, gina makaranta, rubuta littattafai, yi koyar da karatu, kai ta ci da abinci, ya aka yi? Ai gaya maka ake. Aka ce wani ya gaya maka ya ce ai wannan abin mai kyau ne, ko malami ne ko karanta aka yi da ka ji sai ka yi. To wani in yi wannan ko sai fara tunƙaho, yana toro ko kuma yana tora ƙirji, wai shi ya yi wani babban aiki. To sai malaman lahira su ce kalli annabi Ibrahimu alaihi salam, kalli annabi Isma'il alaihi salam. Allah ce izbawwa ana li Ibrahima makanal baiti. Allah ce na nuna masa gurin, na ce da kai da ɗanka ku gina min ɗaki. Su direct mai abin ya sa sama suna gama suka yi haka. Magiya muke ka karɓa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Shine malamin lahira zai dora ka kan wannan. Dan duniya ba ruwan sa da wannan. Hajjaji ibn Yusuf al-Saqafi abin da ya kawo kare sa a zuci kenan. Yana jin kansa, yi wannan, yi wannan, yi wannan, yi wannan, kashe wannan, ai wannan, yana ta yi.
Sai da yaron zai samu malamin lahira tana kiwon dabbobi, ce kai mai kiwo, in ba dan mu ba baka isa kai kiwo a nan ba. Sai zo a farauce ka, a kwashe dukiyarka gaba ɗaya, ko kura ba ta yi maka komai saboda mu. Ce duk inda ka zaga daga gabar zuwa yamma, kudu zuwa arewa na daular musulunci, mu muka gina masallaci, a nan ake sallah ake komai. Sai ce atamunnu alallahi, Allah kake wa gori, shi za ka nuna wannan. Tun daga nan ne ya saduda har ya mutu. Allah za ka nuna kai wani abu, alfarma ya maka. To malamin lahira shi zai gaya maka, ka je duk ka gama aikinka baka isa kai alfahari da shi ba. Yadda aka yi aka baka dama. Kuma roƙo za ka yi, tunda wanda ya sa su direct roƙonsa suke so da sun san wandara ne. Sofa ne na shiga ba ruwansa da aiki, ba zai karɓa ba. Eh, Allah ya kiyaye. To an gane malaman lahira ko? To Allah ya samu dace. Allah sa.